Dama mamaki na so in baka. Kallon ta kawai yake, a hankali hawaye na taruwa a idon. Ta ce, na yi missing ɗinka. Ya mata wani kallo ya ce, zo zo gare ni. Lokaci ɗaya na ta miƙe ta fice daga falon zuwa ɗakin baƙin da aka sauke ta. Nadiya ta bi ta da kallo, sai kuma ta kalle su ta ce, wace ce ita? Bismillahirrahmanirrahim. Nihat kashi na 20. Ko dai ta ji haushin yadda na shigo? Wallahi tsabar kewanka da na ne. Khalil ya ɗago ya kalle ta ya ce, no, ke ce dai kika ga haka. Ta ce, okay. Ta yi haƙuri in ma ta ji haushi. Ina mami? Ya nuna mata sama ya ce, ki je ki gaishe ta. Tana barin wajen ya bi ta da kallo har ta haura sama. Bayan sallar azahar Anti Maryam ta sauko ƙasa tana kallon mai aikinta da ke falo ta ce, kin kai wa baƙuwar abinci kuwa? Mai aikin ta tashi da sauri ta ce, wallahi na manta hajiya. Anti Maryam ta saki baki tana kallon ta ta ce, amma ai baki mance naki abincin ba. Da sauri mai aikin ta hanyar kicin. Anti Maryam ta nufi ɗakin baƙin. Buɗe ƙofar ɗakin ta ta gane har zaune saman dadduma. Anti Maryam ta shiga ɗakin. Na ta ɗaga kai tana kallon ta. Anti Maryam ta ce, ki yi haƙuri, ashe wacce gantalalliyar bata kawo miki abinci ba. Ina can sama ban sani ba. Na dai ta yi murmushi kawai bata ce komai ba. Anti Maryam ta ce, me yasa kika ki zama falon ki kallo? Anti Maryam bata kuma ce mata komai ba, sai ga Murja ta shigo da abincin ɗakin ta aje mata. Anti Maryam ta kalle ta tace, ki ƙaro lemu. Da sauri na ta ce, a'a ya isa anti. Anti Maryam ta ce, to zuba abincin ki ci. Daga haka ta juya ta fice daga ɗakin. Kalli ko yana harabar gidan wajen shan iska tare da Nadiya. Kana ganin su ka san sun yi kewar juna sosai. Abincin ma waje aka kai musu suka ci tare. Bayan Nadiya ta zuba masa lemon kwalin gabansa yana kallon ta ya ce, thank you. Ina jin ka. Ya dan buɗe ido ya ce, me zan ce kuma? Ta ce, ba labarin zaman ka a Kano kake bani ba, ai baka gama ba. Ya murmushi yana shafa kansa ya ce, shikenan ai. Zama ɗan aikin gida akwai daɗi sosai amma yana da wahala. Ta ce, to ita wannan yarinyar da na gan ku tare yar gidan ce? Ya yi shiru sai kuma ya ce, Nihal? Ya ce, eh yarinyar mai gidan ce. Nadiya ta ce, Allah sarki, wani school take? Ahmadu Bello. Nadiya ta ce, okay. Ka san sanda ka tafi yan gidanku suna yawan tambaya na ko na san inda kake? Farhana da Sajida suna yawan tambaya ta. Ya murmushi bai ce komai ba. Ta dan kurɓi lemon gabanta ta ce, ka san komai na rayuwa baya faruwa sai da dalili. Maybe dan ka je ku haɗu da yan gidan ku ƙulla zumunci shi yasa Allah ya kaddara zaka je Kano har kuma ka je gidan nasu. Kaga ai ba za ka manta halaccin su ba. Ya gida kai ya ce, haka ne. Ta ce, an har yanzu ba su san kai waye ba har bayan ka dawo Abuja. Ya girgiza kai ya ce, ba su sani ba. Ta murmushi ta ce, za su yi mamaki kuwa idan suka san kai ko wane ne. Kuma menene ra'ayinka har ka je gidan nasu ka zauna bayan baka taɓa sanin su ba. Ba rasa wajen da zaka zauna a Kano kai ba. Ko hayar nawa ne zaka iya karɓa. Ko a wajen ne ma zaka iya zama. Dan duk da ba albashi kake samu ba wani business da kake amma ana tura maka kuɗi. Mami na tura maka, Anti Maryam ma na tura maka, Anti Hamida ma haka duk da bata ƙasar. Murmushi ya yana kallon ta murya can ƙasa ya ce, sannan ke kin manta da kanki. Ta harare sa ta ce, a'a ni ka cire ni a lissafi. Ta tallafi kumatunta ta ci gaba da cewa, amma me yasa kai ƙoƙarin zama gidan? Yayi shiru yana kallon ta kamar ba zai ce komai ba, can kuma ya ce, zan gaya miki daga baya saboda labarin yana da tsawo Nadiya. Ta ce, to me yasa? Ta langabar da kai a hankali ta ce, amma ka taɓa sanin su ne? Ya girgiza kai ya ce, na ce zan baki labari wani lokacin. Ta ce, okay shikenan, amma ya kamata ko mami ka haɗa da 'yan gidan su gaisa a waya. Su ma za su san ka girmama su. A hankali ta ce, to da kake ce min kuma kana USA fa? Ya ce, saboda na san zaki iya cewa zaki zo Kano saboda ni. Shi yasa ma ranar da muka haɗu na ce miki wasu awoyi ne suka rage jirgi na zai tashi. Dan kar ki saka ran za mu haɗu. Murmushi kawai Nadiya ta tana kallon sa sai kusan la'asar suka shiga cikin gida. Nadiya ta haura sama shi kuma ya zauna falo. Ko minti 5 bai yi ba zaune falo Nihat ta fito riƙe da kwanon abinci da mai aikin Anti Maryam ta kai mata. Tunda suka haɗa ido sau ɗaya bata sake kallon inda yake ba, sai dai kuma bata san hanyar kicin ɗin ba dan ta yi zaton za ta haɗu da mai aikin ne a falo. Juyawa ta koma inda ta fito sai ga mami ta sako ƙasa tare da mom ɗin Nadiya da Anti Maryam ɗin. Mami ta kalli Khalid ta ce, za ka aje su gida daga can mu tafi gida. Za ta kira direba. Na ce ba sai ta kira sa ba, mu ma yanzu za mu tafi, gwara mu tafi gaba ɗaya. Khalid ya miƙe ya ce okay. Mami ta nufi Anti Maryam da ke amsa waya ta yi ƙasa da murya ta ce, ki kai mu sallama da ita, ina ga daga nan za ta wuce ai in ta amshi abin da za ta amsa. Anti Maryam ta nufi ɓangaren da Nihat take, Mami na biye da ita a baya. Anti Maryam ta buɗe ƙofar, kwance suka ganta a ƙasa. Anti Maryam ta katse wayar da take ta ce, me yasa za ki kwanta a ƙasa ga gado kuma? Nihat ta miƙe zaune bata ce komai ba. Mami ta ce, na ga bata da sabo ne da wuri. Mami na murmushi ta ce, ya sunanki? Nihat bata iya ɗago kanta ba. A hankali ta ce, sunana Fatima amma ana kira na da Nihat. Anti Maryam ta kalli Mami. Mami ta ce, to masha Allah Nihat, yaushe za a baki admission ɗin? Sai a sannan Nihat ta ɗaga kai tana kallon Mami. Mami ta ce, yaushe suka ce? Cikin sanyin murya ta ce, ni ma ban sani ba. Mami ta ce, to jiya me suka ce miki a makaranta? Ta sauke idon ta ƙasa ta ce, shine dai suka gaya ma ba ni ba. Mami ta kalli Anti Maryam sai kuma ta ce, to ya dai ce wai za ki koma. Idan za ki koma ɗin ki zo kafin ki. Idan na zo kafin ki tafi shikenan, idan kuma ban zo ba zan ba da saƙo a kawo miki kin ji. Ta Sannan ki gaida su mamanki da kyau. Nihat ta gyaɗa mata kai kawai. Mami ta ce to sai an jima. Cikin sanyin murya Nihat ta ce na gode. Tana faɗin haka ta fara cire ɗan kunnen da ke kunnenta ta ce ga ɗan kunnayen. Mami ta ce a'a na baki ne ki dinga sawa Nihat. Nihat ta mai ta ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mami na murmushi ta ce amin. Daga haka ta ce mu tafi. Ta juya ta fita ɗakin, Anti Maryam ta bi bayanta ta kullo ƙofar ɗakin. Khalil kaɗai ke jiransa a falo. Nadiya da mam ɗinta kuwa sun fita harabar gida. Mami na kallon Khalil ta ce ina suke? Ya ce ai suna waje. Ta ce to mu je. Ya kalli Anti Maryam ya ce na sa wayata caji, idan na aje su zan dawo in ɗauka anjima. Ji wani wahalar da kai, ka ɗau wayar mana idan mun je gida ka sa a cajin. Ba ki ga yadda na saki baki ina kallon sa ba. Ya ɗan yi murmushi yana so sa kai ya ce haka ne. Gun wayar ya nufa. Mami ta juya ta fita daga falon. Ya juya ya kalli Anti Maryam ya ce kawai bari in bar shi anti, ai ba mu gama hiran ba dama. Anti Maryam ta ce to ka je ka ajiye suka dawo. Akwai abin da kake so a maka kafin ka dawo? Ya ce a'a, kofi kawai zan sha idan na dawo ɗin. Ya ce to sai ka dawo son. Daga haka ya fita daga falon da sauri zuwa parking space ɗin. Wajen ƙarfe 5 da wani abu Nihat ta fito falo. Anti Maryam da ke zaune falo tana rungume da autanta Mus'ab da ya dawo daga makaranta ta kalli Nihat ta ce kin fito? Nihat na wasa da 'yan yatsunta ta ce eh, akwai aikin da za a yi miki anti. Anti Maryam ta yi murmushi ta ce a'a Nihat. Murja ma ta kusa gama girkin, ina ji yanzu. Ƙara so ki zauna. Nihat ta ƙara so cikin falon ta zauna a ƙasa. Anti Maryam ta ce hau saman kujera mana. Nihat ta girgiza kai ta ce a'a, nan ma ya isa. Mus'ab da ke kallon ta ya ce Ummi wace ce ita? Ummi ba uwa mu ce? Anti Maryam ta ce eh, sauka ƙasa ka gaishe ta. Ya sauka daga jikin mamarsa ya ce ina yini? Nihat na kallon sa ta murmushi dan yaron zai yi sa'an Fadil ɗinsu. Ta ce yaya kake? Ya koma jikin mamarsa ya ce alhamdulillah. Har bayan sallar magariba ne na falo tare da Anti Maryam aka buɗe ƙofa. Khalil ya shigo da sallama, Anti Maryam ta amsa masa tana kallon sa ta ce sai yanzu. Ya ƙaraso cikin falon ya ajiye jakar hannunsa ya ce eh anti. Ina yini? Ta ce lafiya ƙalau. Wannan jakar fa ko nata ne? Ya nufi wayarsa ya ce eh nata ne. Ya ɗauko wayar ya dawo ya zauna. Anti Maryam na kallon Nihat ta ce ɗauka ki kai can ɗakin naki. Tashi Nihat ta ba tare da ta kalli inda yake ba ta ɗau jakar ta wuce ciki. Anti Maryam tana kallon sa ta ce a kawo maka abincin ko kofi ɗin dai? Ya ce na sha ma a gida anti. Ta ce to shikenan. Mami ta ce za ka yi tafiya, yaushe ne tafiyar taka? Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce nan da kwana 2 idan na gama shirye-shirye. Ta ce to Allah ya kai mu. Wayarsa yake dubawa ya ga miss call ɗin Faruk. Ko jiya ya kira sa. Khalil ya dialing number nasa ya kai kunne. Faruk na ɗagawa suka gaisa. Faruk ya ce har yanzu baka turo ba Khalil. Khalil ya shafa kansa ya ce na ce kar ka damu yallaɓai. Da da buƙatar haka zan tura maka. Faruk ya ce eh na ji amma kawai ka turo min. Murmushi Khalil ya ce to shikenan mun gode Allah ya saka da alkhairi. Faruk ya ce fatan dai kuna lafiya. Khalil ya ce alhamdulillah. Faruk ya ce Zaria a wani anguwa kuke ne? Ina ga zan shigo ko zuwa weekend ne. Khalil ya ce okay zan tambaya. Faruk ya ce tana kusa ne bari in bata. Miƙewa yana kallon Anti Maryam da ke ta kallon sa. Ya mata alamar yana zuwa sannan ya nufi inda Nihat take. Saman gado ya same ta kwance ya ƙarasa ya miƙa mata wayar. Ta miƙe zaune tana kallon iPhone ɗin da yake miƙa mata ta kai hannu ta amsa. Tana kallon sikirin ɗin wayar ta ga lambar Yaya Faruk dan a haddace yake a kanta. Ta kai kunne cikin sanyin murya ta ce ya Faruk. Daga ɗaya ɓangaren ya ce na'am Lil ya kike? Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta tana goge idonta cikin rawar murya ta ce lafiya lau. Ya shiru sai kuma ya ƙasa da murya ya yanzu kukan me kike ko akwai damuwa ne? Ta kasa ce masa komai ya ce Nihat. Ta goge ido ta ce na'am. Shi dai Khalil na tsaye yana kallon ta. Ya Faruk ya ce bana son wannan kukan naki. Shi yasa ko na kira sa bana cewa ya baki. Kukan nan yana damuna idan kina yin shi. A hankali ta ce to na daina yaya. Ya ce good girl. Ki haƙuri insha Allah komai zai wuce. Komai yayi farko zai yi ƙarshe insha Allah. Da haka ke dai ki zama mai biyayya kuma ku zauna lafiya da mijinki. Sannan ki riƙe sa hannu bibbiyu. Allah ya baku zaman lafiya. Cikin sanyin murya ne ta ce amin yaya. Ya ce har yanzu baki da ATM card ko? Ta gyaɗa masa kai kamar yana ganin ta. Ya ce yellow. Ta ce eh bani da shi yaya. Ya ce to shikenan insha Allah zuwa weekend Asabar ko Lahadi zan zo na gaya masa ma. Na ta ce ina zaka zo yaya? Ya ce wajen ku idan Allah ya kai mu. Ki zama yarinya mai biyayya kin ji Allah ya miki albarka. Ta ce amin yaya. Ya ce to ba shi wayar. Mika masa wayar ce ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Shi dai kallon ta kawai yake bai kuma amshi wayar ba. Ita kuma ta ƙi yarda ta kalle sa. Ganin still ya ƙi amsar wayar ta ajiye masa nan gefen gado ta koma ta yi kwanciyar ta juya masa baya. Ya shafa gemunsa sai kuma ya ɗauki wayar ya juya ya fita ya kulle mata ƙofa. Wajajen ƙarfe 9:30 Anti Maryam ta buɗe ƙofar ɗakin da Nihat ke ciki. Zaune ta same ta saman darduma ta jingina da kanta da gado. Sai yanzu kika yi isha'i? Nihat ta girgiza kai ta ce a'a tun ɗazu nai. Anti Maryam ta ce to ba za ki ƙara abinci ba ko? Nihat ta gyaɗa mata kai ta ce eh anti na gode. Anti Maryam ta ce to shikenan tun daga kayanki ya kawo ki wanka sai ki canza. Ga zani ki amfani da shi don tawul ɗin ban ɗakin ba a wanke ke ba. Na ta nufe ta ta amshi zanin da take miƙa mata ta ce na gode. Anti Maryam ta ce ni zan tafi ɗaki Allah ya tashe mu lafiya. Na ta ce to sai da safe. Juyawa Anti Maryam ta rufe mata ƙofar ta bar wajen. Na ta goma gefen gadon ta ajiye zanin sannan ta cire hijabin da ta yi sallah.
Na ta koma gefen gadon ta aje zanin, sannan ta cire hijabin da ta yi sallah ta linke ta aje shi don a ɗakin ta gani. Ta kalli jakar da ta shigo da ita ɗakin ɗazu, can ta nufi gun jakar ta durƙusa ta buɗe zip ɗin a hankali tana kallon ciki. Hijab da aka saka a leda ta ciro har guda huɗu, sai kuma abaya kala biyar da undies masu yawa, sai kuma kayan shafe-shafe. Kulle jakar ta ta miƙe ta bar wajen. Duk da Nihad ta fi samun sakewa a gidan Anti Maryam, amma daren nan ta nemi bacci ta rasa. Kusan kwana 4 kenan ba ta bacci da daddare. Ko ta yi a firgice za ta farka bayan wasu 'yan mintuna kuma. Bata taɓa jin tana kewar mahaifiyarta yadda take ji yanzu ba. Maganganunta na ƙarshe ya kasa fita daga ranta da zuciyarta gaba ɗaya. A ranarta na ƙarshe a gidansu, magana da ta yi da Yaya Faruk ɗazu shi ma ya ƙara mata ƙarfin gwiwa kuma ya kasa barin zuciyarta. Gaba ɗaya idanuwanta sun ƙeƙeshe daga jin bacci. Daga ƙarshe ta tashi a hankali ta kunna wutar ɗakin. Ta ga ƙarfe 2n dare, cike da ƙarfin hali ta nufi ban ɗaki tana jan ƙafa. Har kusan ƙarfe 3:30 Nihad ba ta yi bacci ba. Ta yi sallah har ta ji ba ta da sauran ƙarfi. Ta je gidan da kanta da gado tana daga zaune kan dadduma. Sai a sannan ta ja hawaye na sauka idonta, cikin rawar murya ta ce, "Ya Allah, duk wanda ya min wannan abun ka tona asirinsa cikin gaggawa. Ya Ubangiji ka saka min, Allah ka kama mafita alfarmar ma'aiki." Kuka take sosai tana roƙon Allah. Wanda tun faruwar abin yau ne ta kwantar da hankali take kai kukanta wajen Allah cikin nutsuwa kuma. Ko jin sanda aka buɗe ƙofar ɗakin ba ta yi ba, sai yanzu take ganin tana da buƙatar wanda za ta gayawa. Tana addu'a duk wanda ya tarwatsa mata farin cikinta. Ta kwana take wannan addu'a na duk wanda ya ɓata mata suna kuma ya raba ta da abbanta, ya ɓata mata suna a idon duniya. Allah ya tona masa asiri. Anti Maryam dai sai kallon ta take tana tsaye bakin ƙofa. Dama ka'idar ta ce duk idan Allah ya farkar da ita cikin dare ko dab da asuba, ko da ba za ta yi sallah ba, za ta fito ta duba yaran nata idan suna gidan. Hakan ne yasa ta zo ta duba. Dama ko da wani baƙo ta yi a gidan, in dai ba babba ba ne, za ta buɗe ɗakin ta duba. Sai idan Allah bai farkar da ita ba, wanda hakan ma ya zame mata jiki. Dole ko yaya sai ta tashi saboda ta mai da shi abin da take yi kullum. Yana da kyau iyaye mata su sa idonsu su yi ƙoƙarin dinga yin hakan ko da ba kullum ba. Barin idan kana da yara 'yan mata har ma da yara maza, saboda yana da muhimmanci sosai tashi cikin dare. Kuma Anti Maryam kullum da daddare sai ta leƙo ta ga halin da 'ya'yanta suke ciki. Da Momi na ƙoƙarin yi mana haka, da abubuwa da yawa suka faru na zuwa fatin da take na dare, da abubuwa da yawa ba su faru ba. Don wasu 'yan matan sai su kai ƙarfe 1 ana bidiyo call da saurayi ƙasa-ƙasa ko chatting ɗin banza. Wasu ma a wannan lokacin za su samu damar shiga intanet su yi kallace-kallacen banza. Kuma kenan kina uwa amma kina can kin hangama baki kina bacci. Allah Ubangiji dai ya kare mana zuri'a, ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Da abubuwan da na ke faɗa Anti Maryam na jin ta, dan daga ƙarshe ma kulle ƙofar ɗakin ta a hankali. Wanda hakan ne yasa Nihad ɗin ta juya da sauri. Sai da gaban ta ya faɗi ganin ta tsaye bakin ƙofar. Ta goge idonta da sauri. Anti Maryam ta ƙaraso cikin ɗakin tana kallon ta, ta zauna gefen gado ta yi ƙasa da murya ta ce, "Kina lafiya diya? Tunda kika kai kukanki wajen Allah kika hana kanki bacci a wannan lokaci, to insha Allah addu'a ki ba za ta tashi a banza ba. Ta yadda baki zato ba zai miki sakayya ya kuma tona asirin koma wane ne ya miki wannan abun." Hawaye ya dinga saukowa idan Nihad, ta kasa ce ma Anti Maryam komai. Anti Maryam da ta ji tausayin ta ainin ta ce, "Ki haƙuri ki daina wannan kukan, tunda kika ambaci Allah ai an wuce wajen kuma. Amma me yasa kika yarda da ƙawaye har zaki zauna cikin sa haka?" Na ta girgiza kai cikin rawar murya ta ce, "Wallahi anti ni ban taɓa zama ko a gidan haka ba. Sannan ni ba a hostel nake ba, kawai zuwa nake. Lokacin da za mu fara exam semester ƙarshe ne na koma hostel, kuma ni ko da zani bana zama cikin su wallahi." Anti Maryam na kallon ta da mamaki ta ce, "To a ina aka ɗau wannan bidiyo ɗin?" Na ta buɗe hannu ta ce, "Ni ma wallahi ban sani ba, yadda kowa ya gansa haka na gansa." Anti Maryam ta dinga kallon ta can ta ce, "Ban gane baki san a inda aka ɗauka miki bidiyon ba." Na ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi da gaske anti, ni ban san ta yaya aka yi hakan ba, kuma ban san kowane waje ne ba." Anti Maryam ta kasa cewa komai dan mamaki. Ta ce, "To kenan ba ke ce a bidiyo ɗin ba?" Na ta goge idonta ta ce, "Ni ce anti, amma ban san ta yaya ba. Kuma kayan da ke jikina ma nawa ne anti, undies ɗina ne da anti na ta kawo min su." Can dai ta sake cewa, "Kuma ba a hostel ɗin ba ne?" Na ta ce, "Ba nan ba ne wallahi." Anti Maryam ta ce, "Kuma ba gidanku ba ne?" Na ta girgiza kai ta ce, "Ba gidanmu ba ne anti." Anti Maryam ta ce, "Ikon Allah, kin tabbata bayan gida baki zuwa wani wajen ko da ƙawaye haka?" Shiru ne ta yi. Anti Maryam ta ce, "Kin yi shiru." Na ta haɗiye abu da ƙyar amma tana tsoron ce ma Anti Maryam ai sun je hotel da ƙawayenta. Anti Maryam ta ce, "Kina zuwa kenan?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ina bin ƙawayena duk inda za su wani lokacin." Anti Maryam ta ce, "To su suka maki, ki gaya min tsakaninki da Allah baki shan komai?" Na ta ɗago da sauri tana kallon Anti Maryam ta ce, "Anti kamar me?" Anti Maryam ta ce, "Kayan maye, gaya min tsakaninki da Allah, kar ki min ƙarya, dan kina min zan gwada ki kuma zan gane dan ni nurse ce." Na ta girgiza kai, hawaye na zuba a idonta ta ce, "Wallahi anti bana shan komai, kin ji har na rantse miki. Idan ina shan wani abu Allah shine shaidata, ki gwada ni ki gani anti." Anti Maryam ta ce, "To ƙawayen naki fa?" Nana ta fara lissafo mata abubuwan da su suna suke sha. Haka Anti Maryam ta saki baki tana kallon ta, ta ga babu alamar ƙarya a tare da ita. Iya gaskiyarta kawai take faɗa. Can Anti Anti Maryam ta ce, "Ikon Allah. To kuma a gida an san kina bin wa'innan har ma ki bi su duk inda za su?" Na ta girgiza kai ta ce, "A'a, kishiyar mama na ce kawai ta sani, ta ma san gaba ɗayan su." Ko da baki Anti Maryam ta sai kuma ta ce, "Kuma ba ta hana ki alaka da su?" Na ta ce, "A'a, ta ce min in riƙe su ba zan samu kamar su ba dan suna so na sosai. Kuma tana kare ni yadda sauran 'yan gidanmu ba za su gane ba. Idan na dawo da daddare ita take buɗe min ƙofar falon mu idan an kulle shi." Anti Maryam da tsabar mamakin jin abin da Nihat take cewa ta zufa na keto mata. Ta ce, "Mamar ki fa?" Na ta girgiza kai a hankali ta ce, "Bata sani ba ai. Dama ɓangaren ita kishiyar mama na nake. To kuma akwai nisa a tsakaninta da momi na." Anti Maryam ta ce, "Waye ya ce ki koma ɓangaren nata?" Nihat ta ce, "A'a, wai tun ina karama ta dawo da ni wajenta shine har na fara girma." Anti Maryam ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina jinki. Idan ta buɗe miki ƙofar da daddare sai ta ce miki ne?" Nihat ta ce, "Kawai cewa za ta yi in yi sauri in wuce kar a gani." Anti Maryam bata san sanda hawaye ya kawo idonta ba. Dan ta ƙara tsorata da lamarin kishiya, bata san sanda ta dafa kanta ba da ya mata nauyi sosai. Can ta ɗago da ƙyar, bata da yara ne? Na ta girgiza kai a hankali ce, "Tana da yarinya mace wadda za mu yi sa'a ɗaya, sunanta Nihal. Ita kuma tana ɓangaren momina, sannan akwai Amina da Anti Kamila." Anti Maryam ta ce, "Kuma duk su ma yaran nata da ke gidan suna fita su kai dare ta buɗe musu ƙofa?" Na ta girgiza kai da sauri ta ce, "A'a, babu inda suke zuwa su, ba su ma da ƙawaye su." Anti Maryam ta ce, "Nihal." Na ta ɗaga kai ta kalle ta. Anti Maryam ta ce, "Ku nawa ne wajen mamanki?" Na ta ce, "Mu uku ne, ni ce ‘yar fari." Anti Maryam ta ce, "Abin akwai taɓa zuciya sosai. To ita kuma fa?" Na ta ce, "Babban yayanmu Yaya Faruk, sai Yaya Usman, sai Anti Kamila, Nihal da Amina." Anti Maryam na girgiza kai ta ce, "Yanzu a tunaninki duk gidan wa ya fi son ki, yake maki duk abin da kike so?" Na ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "Umma." Anti Maryam ta ce, "Wace ce Umma?" Na ta ce, "Ita ce kishiyar mamana." Cike da takaici Anti Maryam na girgiza kai ta ce, "Ta cuci rayuwarki, ta cuce ki, ta cuci mahaifiyarki. Ita kuma salon nata kishin kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan abin da ta miki, ai gwara ta kishi da mahaifiyarki. Ai gwara ta kishi na zahiri da mahaifiyarki yadda ya kamata. Bata miki adalci ba, kuma ko tantama babu da sa hannunta a wannan bidiyon da aka miki. Nihat, wani masoyinki ne zai dinga baki goyon bayan akan duk abin da kike? Kana abubuwan da ba su dace ba. Wani masoyi ne zai zuba maka ido ka fita ka kai dare, shi bai maka faɗa ba sannan ya kare ka ta yadda wasu ba za su sani ba balle su faɗa masa? Wani masoyi ne zai ce ka riƙe 'yan iska masu shaye-shaye a matsayin ƙawaye har yana ikirarin ba za ka samu kamar su ba, sannan ya ɗaure maka ƙugu ka dinga bin su duk inda za su? Nihat, me yasa ita nata yaran ba su da ƙawaye sannan ba sa fitan dare?" Shiru Nihat sai tana kallon Anti Maryam ko kiftawa babu. Anti Maryam ta ce, "Ba shiru zaki mun ba, ki buɗe baki ki bani amsa yanzun nan." Tunda Nihat take bata taɓa zaunawa ta yi wannan tunanin ba, balle har ta gane komai akai. Ita dai Anti Jamila tana yawan yi mata gugar zana, amma bata taɓa zaunawa ta zayyano mata abubuwan nan da Anti Maryam ta zayyano mata yanzu ba. To ai bata ma san abin da take yi da sanin Umma ba balle har ta zayyano mata wannan abubuwan, tunda komanta a ɓoye take yi. Umma ce kawai ta sani. Anti Maryam bata yi ƙoƙarin tsaida Nihat ba. Wannan abin da Anti Maryam ta faɗa babu abin da ya faɗo ran Nihat sai ƙaryar da suka yi ma 'yan gidan wai za ta ba Anti Kamila Kebbi, alhalin hostel za ta koma da zama. Umma da Anti Kamila ne kaɗai suka san gaskiyar magana, kuma har ta gama zaman ta hostel ɗin kusan tsayin wata 3 Umma bata taɓa zuwa inda take ba har ita Anti Kamilan, alhalin idan mutum na hostel kuma iyayensa na garin ko bayan sati 3 ne sukan kai masa ziyara. Anti Maryam ta kai hannunta saman kafaɗar Nihat ta dafa ta a hankali tana kallon ta. Dan har sannan tunane-tunane take yi cike da tsabar mamaki. Da sauri Nihat ta ɗaga kai ta kalle ta, lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta. Ta haɗiye abu da ƙyar cike da ƙarfin hali tana girgiza kai ta ce, "Ni ba wanda ya taɓa gaya min abubuwan nan, ni ban sani ba." Anti Maryam ta yi shiru dai tana kallon ta. Nihat ta gyaɗa kai hawaye na sauka idonta, sai kuma ta fashe da kuka tana kallon Anti Maryam ta ce, "Ni ban san ba ta so na ba anti, amma na faɗa mata iyayen saurayina za su zo gidanmu shine na gaya mata. Sai ta ce kar in gaya ma kowa har momina, ita da kanta za ta je ta gaya ma Abba. Na gaya mata da 'yan kwanaki aka saki wannan bidiyon nawa a intanet shine ya blocking ɗina." Ko da baki Anti Maryam tai tana kallon ta da tsabar mamaki. Na kuka sosai dan sai a sannan abubuwa ke dawo mata, sai yanzu kwakwalwarta ya fahimci abubuwa da dama. Tana kuka sosai ta ce, "Da Abba na ma ya kore ni bata ce komai ba." Anti Maryam ta dafa ta da sauri tana kallon ta da mamaki ta ce, "Ya kore ki daga ina?" Cikin raunin murya ne har ta ce, "Gidanmu, ya ce baya son ya sake gani na har abada. Ya ce min in fice masa daga gida." Anti Maryam da ta jingina daga ƙofa ta kasa cewa komai. Sai ta ƙara fashewa da kuka sosai saboda raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Bata taɓa kallon Umma a juye ba, ga dai komai a zahiri a bayyana amma bata taɓa ganewa ba. Anti Maryam ta yi shiru sai kuma ta ce mata, "Abban naki ne ya kore ki daga gidansa?" Na ta gyaɗa mata kai tana kuka. Anti Maryam ta kasa rufe baki. Can ta kalle ta da kyau ta ce, "Dalilin kawo ki garin nan da Khalil yake nan dama?" Sai a sannan ne ta samu damar dakatar da kukan da take, da sauri ta haɗiye abu da ya tokare mata a maƙoshi. Ta kalli Anti Maryam sai kuma ta fara kame Me? A'a, kawai dama makaranta. Anti Maryam da tuni ta gano ta ce, "Karki min ƙarya." Na ta haɗa kai da gwiwa tana kuka a hankali. Jikin Anti Maryam yayi sanyi sosai. Wato dalilin kawo ta Abuja da Khalil yake nan. Amma ai mami ta ce mata Abba ne ya buƙaci ya dawo kuma. Can da ta kalle ni ta ce, "To ya isa haka, ki daina wannan kukan. Ki tafi ban ɗaki ki wanke idon ki, ki kwanta kafin asuba ya ƙarasa." Na ta kasa cewa komai. Anti Maryam ta ja ta zuwa ban ɗakin. Tana jan ƙafa ta shiga ban ɗakin ta wanko fuskar ta. Anti Maryam ta ce, "Ki kwanta, kuma bana son ki sake wannan kukan, kin ji me na ce?" Na ta gyaɗa mata kai kawai ta kwanta saman gadon. Anti Maryam ta miƙe ta fita daga ɗakin, ta kullo mata ƙofar ɗakin. Kwanciyar da Anti Maryam bata sake komawa ba kenan har garin Allah ya waye. Lamarin ya tsaya mata a zuciyarta, ta ji tausayinta da mahaifiyarta ainihin. Ta kuma ji mata takaicin wannan baƙin taban da aka mata wanda zai ta bibiyar ƙarshen rayuwarta. Abin akwai ciwo, ta kuma tsine wa Umma, ta la'ance ta ya fa ƙirga. Ta jima bata ji labarin irin wannan zalunci da aka mani har ba. Ta ƙara tabbatar da cewa kishiya bala'i ce kuma masifa ce. Ƙarfe 8 saura ta kira Khalil, yana ɗakinsa kwance ya yi nisa a tunanin da yake akan wannan lamarin. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure. Sake magana ta yi masa akan cewa ya ƙoƙarin ganin ya ta samu admission nata ko gobe ne, kar a ƙara shiga wani weekend ɗin. Idan ya so idan ta amso ko ranar ne sai ta bi jirgi ta koma gida. Ita dai duk ta damu a ce na ta tafi gida. Ga Abba a jiya ya yi masa maganar kasuwancin da zai yi a can ƙasar da zai tura sa. Kiran Anti Maryam ya ƙara rikita masa lissafi, ya miƙe zaune da sauri yana kallon wayar. Allah isa ba wani magana ne har ta yi mata ba dai. Ya kusa katsewa ya ɗaga ya kai kunne. Ya ɗan ƙwara da kansa kafin ya ce, "Ina kwana, anti?" Ta ce, "Lafiya lau, idan baka komai ka taho yanzu, ina jiran ka." Nan ya ji gabansa ya faɗi sosai, ya dake ya ce, "Lafiya, anti?" Ta ce, "Na ce dai ina jiran ka." Ya ce to. Daga haka ta katse wayar. Duk da sanyin esin da ke ɗakin ji ya zufa na keto masa ta ko'ina. Allah isa dai Nihad bata gaya masa an ɗaura masa aure da shi ba. Ya saurin kawar da tunanin dan bai ma son yayi. Ya sauka daga saman gadon da ƙyar ya shiga ban ɗaki ya wanka ya fito. Cikin wasu 'yan mintuna ya gama shiryawa, ya ɗauki kayansa ya saka. Ya fesa turare, ya ɗauki makullan motar mami da ke wajensa ya fita. Ko ɓangaren maminsa bai nufa ba, ya fita zuwa harabar gidan. Har Khalil ya isa gidan antin nasa ba shi da nutsuwa, babu tunanin kuma da bai zo ransa ba. Tunda ya san ba wani saiti Nihad ɗin ke da shi ba, za ta iya bugar cikinta ta buɗe komai ta gaya mata. Yana fakin a harabar gidan Anti Maryam ya kashe motar ya sauka, sannan ya nufi falonta. Zuciyarsa na bugawa ya ƙwanƙwasa ƙofar falon. Mai aikin ta buɗe ta gaishe sa, ko amsa bai bai ƙarasa ciki ya zauna ya jinginar da kansa da kujera. Sai ga kiran Anti Maryam a wayarsa, ya ɗaga ya kai kunne, ta ce masa ya hauro sama. Ya miƙe a hankali jiki ba ƙwari ya tambayi mai aikin ina ne inda baƙuwar da take a gidan yake. Da ladabi mai aikin ta ce tana can ɓangaren baƙi. Dare can ɗin ya nufa da sauri maimakon sama da Anti Maryam ta ce ya hau. Ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Tana zaune gefen gado ɗaure da zanin da Anti Maryam ta bata bayan ta fito wanka tana shafa mai. Har sannan idanuwanta a kumbure suke dan har gari ya waye bata rintsa ba. Umma ta yi mugun tsaya mata a rai, bata taɓa kallon ta a haka ba sai yanzu da Anti Maryam ta taimake ta. Da ma ana iya mai da hannun agogo baya. Wani tsaron Umma kawai take ji a ranta idan ta tuna wasu abubuwan da ta dinga yi a ɓoye. Tunda na ta juya da sauri bayan an buɗe ƙofa suka haɗa ido da Khalil, ta ɗauke kai ta ci gaba da shafa man da take a hankali. Ya nufo ta ƙirjinsa na bugawa. "Ke, me kika gaya ma Anti Maryam?" Ta ɗan kalle su sai kuma ta ci gaba da abin da take yi. Ya haɗa rai ya ce, "Magana nake miki fa." Ta ce, "To ba ga ka a gidan ba, ka je ka tambaye ta mana." Sake baki yana kallon ta ganin yadda ya tsaya mata a kai, ta miƙe ta ɗauki manta za ta bar wajen, ya fusgo ta ta dawo dab da shi yana mata wani kallo. Ta zaro ido ta ce, "Ni wallahi ka ƙyale ni, ai ba ni kaɗai za ka tambaya ba, ita ma sai ka je ka tambaye ta." Khalil ya dinga kallon ta sai kuma ya zaunar da ita gefen gadon ya ce, "Ina mai tabbatar miki cewa idan kika gaya mata ainihin abin da ke tsakanina da ke da kuma alaƙar da yake tsakaninmu da ke ko kuma dalilin da ya sa muka zo garin nan tare da ke, to a nan take zan sake ki kuma a gabanta." Na ta wani kyaɓa baki ta ce, "To sai kai ta saki na mana. Daman ni ai ban san ina da wani aure a kaina ba, sannan alhamdulillah tunda duk iskanci na ba taɓa gani na ina runguma mace ba. Kawai dai dama in ka gama sakin nawa ka tashi ka saka ni a mota in tafi gun dangin mamata tunda ina da su kuma suna sona." Kallon ta ya dinga yi babu ko kiftawa. Kawai jiya da ta yi magana da Anti Maryam ya sa mata ƙwarin gwiwa da ta rasa a wasu 'yan kwanaki. Sai ta ƙara samun ƙwarin gwiwa sosai saboda magana da suka yi ta fahimta da Anti Maryam. Sannan wacce ta ganar da ita abubuwan da duk bata sani ba kuma bata taɓa kawowa a kanta ba a baya. Tashi ta ta koma can ɗaya ɓangaren gadon ta zauna tana shafa manta a ƙafa. Wayarsa da ke hannunsa ya fara dingin ya kalli sikirin ɗin sai kuma ya nufi ƙofa ya fita daga ɗakin. Daren sama ya nufa ya haura gurin Anti Maryam da ke zaune falonta. Ta dinga kallon ya kasa bari su haɗa ido har ya ƙaraso ya zauna ya ce, "Ina kwana, anti?" Anti Maryam na kallon sa a hankali ta ce, "Lafiya lau." Sai a sannan ya yi ƙarfin halin ɗaga kai ya kalle ta. Ta sauke wani ɓoyayyar ajiyar zuciya ta ce, "Ka gaya min gaskiya. Dama babban dalilin ka na dawowa garin nan dan ka kawo yarinyar nan gida ne Ko kuma da gaske kiran naka abban ka yayi? Khalil ya ƙarfin halin cewa, "Anti, ai da Abba bai min izinin shiga gidansa ba, ke ma kin san babu ta yadda zan shiga." Sai kuma ya yi shiru ya soke kansa ƙasa dan bai ma san me zai ce mata ba, tunda bai san abubuwan da Nihat ta gaya mata ba. Bayan wasu 'yan sakanni ya ji Anti Maryam ta ce, "Me ka fahimta game da kishiyar mamarta, tunda ka ce ka zauna a gidansu?" Da sauri Khalil ya ɗaga kai ya kalle ta, sai kuma ya ƙasa da murya ya ce, "Matar tana da mugun haɗari, kuma sun muka sauce macijin sari kanoƙe." Anti Maryam ta girgiza kai cike da takaici ta ce, "Ta ɓata Nihat sosai. Nihat ta bani labarin da ya girgiza ni. Khalil, na yi matuƙar girgiza da labarinta. Kishiyar mamanta bata mata adalci ba, ta cuce ta, ta gurɓata mata rayuwa." Khalil ya lumshe ido ya buɗe su. Ta ce, "Me yasa ka ce admission letter za ta amsa a garin nan bayan ba haka ba ne?" Sai da Khalil ya ɗan zame a inda yake zaune. Anti Maryam ta ce, "Ina jin ka." Ta ce min babanta kore ta ya daga gidansa. Sosai gaban Khalil ya faɗi jin abin da Anti Maryam ta ƙara cewa. Shikenan ya ma san ta riga ta ce an musu aure da ita, tunda har ta iya buɗe baki ta ce an kore ta a gida. Jin ta yi shiru, Khalil ya ƙarfin halin cewa, "Sai me kuma ta gaya miki, anti?" Anti Maryam ta ce, "Iya abin da ta sanar min kenan. Sai kuma wanda kai zaka ƙara min. Sannan ta ce min bidiyo ɗin nan bata san garin yaya aka mata shi ba har ya fita. Na kuma yarda da ita dan babu alamar ƙarya a duka zantukanta." Khalil da ya kallon ta kawai yake, can ya sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya da ya fahimci iya abin da ta sanar ma Anti Maryam kenan da gaske. Ya ƙasa da murya ya ce, "Haka ne anti, amma ban san ta ina zan fara gaya ma mami ba. Irin halaccin da mahaifinta ya min shi yasa ba zan iya ƙyale ta ta shiga duniya ba bayan ya kore ta gidansa. Saboda dama ba yin kanta ba ne, kishiyar mamanta take ɗora ta, to amma bata sani ba kuma ta ƙi kwantar da hankalinta ta gano haka. Makira ce matar kuma azzaluma, ta lalata mata rayuwa, ta ɗora ta akan abubuwa da yawa da ba su dace ba, wanda ita nata yaran bata ba su wannan tarbiyya ba. Duka nutsatsu ne, babu na banza a yaranta. Farkon faruwar abin ai mahaifin nata bai kore ta daga gidan ba, amma matar nan ta san yadda ta yi ta sa har ya kore ta. Wata ɗaya da faruwar abin, ni na san mahaifinta baya a cikin hayyacinsa har ya kore ta daga gidansa. Kuma ni ma na masa sallama zan bar gidan kenan in taho Abuja bayan Abba ya kira ni. Kawai na ga ba zan iya barin ta in tafi wani wajen ba. Mahaifiyarta da mahaifinta sun karrama ni duk tsawon zamana a gidan, amma saboda kirkin mahaifiyarta na tausaya mata muka taho nan Abuja tare." Anti Maryam ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Dangin mahaifiyarta fa?" Ya girgiza kai ya ce, "Babu su a nan." Anti Maryam ta yi shiru cike da tausayin Nihat, can ta ce, "Kai yanzu menene shirin ka na gaba?" Ya girgiza kai ya ce, "Gaskiya babu. Ban san ta yadda zan tausashi mami ba har ta zauna a nan zuwa sanda mahaifinta zai wuce. Gashi jiya da daddare ma sai da ta ce min ta amshi abin da za ta amsa yau ta tafi saboda gobe weekend ne." Anti Maryam ta ce, "Kar ma ka ce mata komai dan ba lallai ta fahimta ba. Kawai dai ko da za ta sake magana admission letter ɗin, ka ce har yanzu ba a samu ba kafin a samu wata mafitar gaskiya. Yarinyar ta yi ƙarama da a ce an kore ta. Kishiyar uwarta bata mata adalci ba. Gashi ni kuma za mu tafiya da mai gidana." Khalil ya yi shiru, sai kuma a hankali ya ce, "To anti, me yasa ba zan samar mata admission ɗin ba kawai? Sai ta zauna a Abuja, a zuwan karatu kawai take yi." Anti Maryam ta ce, "Eh, wannan ma shawara ce mai kyau kuwa, amma wanne makaranta za ka samar mata?" A hankali ya ce, "Best University zan samar mata." Ko da baki Anti Maryam ta yi tana kallon su da mamaki ta ce, "Ka san kuwa nawa ne ake biya kuɗin Best University?" Ya dan yi dariya ya ce, "Oh, nawa ne ma? Shi su Mimi ke zuwa ko?" Ta ce, "In ba dai ko abban ku ya haɗa har da ita ya dinga biya ba, tunda kowa ma biya ma kuɗin makaranta yake ai na ga." Khalil ya murmushi ya ce, "To ai shikenan, zan samar mata admission ɗin insha Allah." Anti Maryam ta ce, "To Allah ya rufe asiri. Kaga daidai kenan, tunda daman sabon season ɗin karatu za a shiga." Bai ce komai ba. Anti Maryam ta shiru tana nazarin abubuwa iri-iri. Yanzu to ta wani hanya za a bi a gano ta inda wannan bidiyon nata ya fita? Ai bai kamata a yi shiru ba, ba a bincika ba. Kamata ya yi ta bincike har Allah ya sa a gano wanda ya mata wannan ta'asa. Duk da babu tantama ni na san da sa hannun matar ubanta, sannan ina zargin ƙawayenta ma, dan ta gaya min ko su suwaye. Khalil bai ce komai ba. Anti Maryam ta ce, "Amma tun da har ta iya tashi cikin dare ta kai ma Allah kukanta, ni na san komai daren daɗewa wata ran gaskiya zai bayyana. Da yadda komai ya faru duk Allah zai nuna ya tona asirin koma wane ne. Allah Ubangiji ya ƙare mana zuri'a ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu." Sai ga wajen ƙarfe 10 Khalil ya sauko daga falon Anti Maryam. Babu kowa falon, ƙasa ya nufi can inda Nihat take. Ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali ya shiga. Ya ganta kwance tana bacci wanda bata samu ba tsayin kwanaki 4, sai yau take baccin cikin kwanciyar hankali. Ya ƙarasa cikin ɗakin yana kallon ta. Juyawa yayi daga ƙarshe ya fita ya kulle ɗakin. Ba laifi ranar Nihat ta saki jikinta a gidan Anti Maryam. Tana jin kamar tana gidansu. Anti Maryam bata bar ta ta zauna ita kaɗai ba, har fita suka yi tare da yamma. Ta raka za ta yi siyayya a wani shopping mall. Sai dai ta bata niƙab ta saka saboda 'yan ƙwaƙwaf masu gane mutum farat ɗaya. Anti Maryam ta bata baki sosai akan kar ta wani damu kanta, in Allah ya yarda asiri.
Waɗanda suka mata hakan zai tono, kuma za ta ga yadda Allah zai yi da kishiyar mamanta. Hakan ya sa damuwa ne da ya ɗan ragu sosai, ta samu ƙwarin gwiwa. Bayan sun dawo daga shopping mall ɗin, Anti Maryam ta ware mata nata abubuwan da ta siyo mata ta bata. Nihad ta amsa a hankali ce, "Na gode anti, Allah ya saka da alkhairi." Ɗaki ta kai ta dawo ta zauna falo. Anti Maryam na ta ba Mus'ab ɗinta abinci. Na ta yi ƙasa da murya ta ce, "Anti, don Allah za ki iya ara min wayarki in kira momi ta?" Anti Maryam ta ɗau wayarta ta miƙa mata. Nihad ta yi dialing number momi sannan ta kira. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi jin wayar a kashe. Ta mayar ma Anti Maryam ta ce, "Wayar a kashe yake anti." Anti Maryam ta ce, "An jima sai ki sake gwadawa." Nihad ta ce, "To shikenan." Wayar Anti Maryam ya fara ringing, ta ɗauko ganin mami ce ke kiranta, ta ɗaga. Bayan sun gaisa ta ce, "Ya yake ciki, ta amsa kuwa Maryam?" Anti Maryam ta ce, "Kin san sabon season ne mami, so ina jin sai zuwa next week za su fara badawa gaskiya. Har yanzu bata samu ba kam." Mami ta ce, "Wai wani makaranta ne?" Anti Maryam ta ce, "To ban dai sani ba gaskiya." Mami ta ce, "To shikenan, Allah ya kyauta, amma na so a ce ko yau ko gobe ta koma gida." Anti Maryam ta ce, "To tunda Allah bai nufa ba sai mu saurari yadda ya tsara mana." Mami ta ce, "Yana nan gidan naki ne Khalil ɗin?" Anti Maryam ta ce, "A'a." Mami ta ce, "Okay, tun safe ya fita amma bai dawo ba." Anti Maryam ta ce, "Ƙilan yana can gidan su budurwarsa." Mami ta ce, "To a gaida Mus'ab." Anti Maryam ta ce zai je. Daga haka suka yi sallama ta katse wayar. Anti Maryam ta dinga tunanin ta yadda za su ɓullo ma yayarta. To ko yaya za su yi da mami? Shin mami za ta yadda na ta ci gaba da zama a gidan Anti Maryam? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limatu Baby nake cewa sai an jima.